Tsiga kanin labaran duniyar da muke ɗauke da su. Jagoran ƙungiyar Hamas Haniya ya rasa ransa sakamakon wani hari da Hamas ɗin ta zargi Isra'ila da kaiwa. 'Yan jamhuriyar Nijar da ƙarin wasu 'yan ƙasashen yammacin Afirka sun makale a wasu sassan Mali inda suka aikin haƙar ma'adanai sakamakon matsalolin tsaron da suka addabi yankuna. Algeria ta sanar da janye jakadanta na birnin Paris bayan da Faransa ta amince da shirin baiwa yankin yammacin Sahara 'yancin cin gashin kanta. To yanzu kuma ga labaran. A ƙaramar hukumar Ekeremor da ke jihar Bayelsa a kudu maso yammacin Najeriya, shekaru 3 kenan da yara ba sa zuwa makaranta sakamakon rashin malamai da ke koyarwa a makarantun firamare da sakandaren yankin. Al'ummomin sun ce malamai da hukumar ilimin jihar ke aikawa ba sa zuwa, kuma galibinsu masu hidimar ƙasa ne. Akan haka ne wakilinmu da ke birnin Kalaba, Murtala Adamu, ya aiko mana da ƙarin bayani.
Wannan matsalar ta rashin zuwa yara makarantun boko har na tsawon shekaru 3 na neman zama babbar barazana ga makomar ilimin yara a karamar hukumar Ekeremor a jihar Bayelsa, lamarin da ya sa iyaye da kuma shugabannin yankin suke fatan gwamnati ta shawo ƙarshen sa, kamar yadda wannan magidancin ke cewa.
Ina kira da kakkausar murya zuwa ga hukumomi da ke kula da makarantu su tabbatar an samu inganci a harkar ilimi a yankinmu, ta yadda ɗalibai da ke karkara za su koma ajin makarantu, ta yadda za mu samu yanayi mai kyau a muhallinmu.
Hukumar ilimi ta jihar ta dogara ne da 'yan bautar ƙasa da take aikewa yankin don koyarwa, sai dai ana zargin ba sa zuwa. Ɗaya daga cikin shugabannin yankin ya kira zuwa ga hukumar ilimin jihar da ta dubi lamarin.
Muna so mu ga yaranmu sun daina yawon gararan ba a kan titi. Muna fata za su koma ajizuwansu domin fara ɗaukar darasi. Sannan ina fata iyaye za mu tabbatar da yaranmu sun koma makarantu.
Kwamishinan ilimin jihar yana mai cewa gwamnati za ta yi duk wani ƙoƙari domin kawo ƙarshen wannan matsalar da ake fuskanta a yankin.
Gwamnati na ƙoƙari wajen tabbatar da samun ingantaccen ilimi a faɗin jihar Bayelsa. Za mu yi ƙoƙari wajen tabbatar da 'ya'yanku sun koma makarantunsu.
Alƙalaman bincike da ƙungiyar ilimin kimiyya da al'adu ta Majalisar Ɗinkin Duniya, wato UNESCO, ta fitar a shekara ta 2023 ya nuna yara kimanin 264 ne ba sa zuwa makaranta a jihar Bayelsa, kuma kaso 60 daga 100 daga cikin 'ya'ya mata ne, duk da cewa ilimi kyauta ne daga matakin firamare har sakandare a jihar. Murtala Adamu, Kalaba, RFI.
To daga Kalaban sai Yobe, inda gwamnatin jihar ta bayar da umarnin rufe daukacin makarantun firamare da sakandare da ke faɗin jihar daga yau Laraba sakamakon zanga-zangar da ake shirin somawa daga gobe Alhamis a faɗin ƙasar. Umarnin na kunshe ne cikin wata sanarwa da kwamishinan ilimi na jihar, Farfesa Abbas Idris, ya fitar tare da sanya hannun daraktan kula da makarantu Bukar Modu a babban birnin jihar Damaturu. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Human Rights Watch ta buƙaci Kamaru da ta saki wani ɗan fafutuka da ta ɗaure bayan da ya sanya wani faifan bidiyo a kafar TikTok yana mai kiran da a sauya tsarin demokaradiyya ƙasar gabanin zaɓen shugaban ƙasa na shekarar 2025. A wata sanarwa da ƙungiyar ta fitar ta ce an kama ɗan fafutukar ne a ƙofar shagonsa da ke birnin Duwala a yammacin ƙasar don a ranar 24 ga watan Yulin da muke ciki a wannan shekara. Bayanai na cewa 'yan jamhuriyar Nijar da dama da ƙarin wasu 'yan ƙasashen yammacin Afirka sun makale a wasu sassan Mali inda suke aikin haƙar ma'adanai sakamakon matsalolin tsaro da suka addabi yankunan, inda a baya bayan nan artabu ke tsananta tsakanin sojojin ƙasar ta Mali da mayaƙan 'yan tawaye, baya ga masu ikirarin jihadi a gefe guda. Wasu daga cikin 'yan jamhuriyar Nijar ɗin da matsalolin tsaron na Mali suka ritsa da su sun shaida mana halin da suke ciki.
Mu ga mana mun zo yankin Mali Haruba muna neman kuɗi ba. Yanzu kuma gashi na Allah kadara yaƙi ya barke da mu. Ababe sun yawa, yau kwanan mu 5 muna cikin bata kashi a yaƙi cikin dabar da muke ciki. To gaskiya yanzu abu ya yi rinci mu muna neman tallafi daga Nijar, muna neman tallafi daga Baba Cani. Yanzu ga mu ba Alger ba, mu ba Mali ba, mu dai muna cikin wata dokar daji muna zamne. Amma lalle lalle yaƙi ya yaƙi, mun yi asarar kuɗaɗen mu, mun yi asarar ma'aikatan mu, mun yi asarar, amma duk ba su muke gani ba yanzu. Uwa mu suna can suna kuka suna dibin zaman mu. Yanzu dai magana ce muke so mu ji ta yanda za a yi mu fita cikin wannan kangi.
Ko sunana Awwal Adam, aihaihin garin Agadez ne, nan karce Arikor. Mun zo nan ne a Zawad Haruba da ake cewa Zawata. Mun zo neman kuɗi ne kuma yaƙi ya ritsa mu. Yanzu dai ga mu nan dai bakin iyaka Alger, kuma Alger tana hana shiga.
To, kuna dai magana da Musa Garba dan Agadas. Jama'a, da Allah muna neman tallafi gaba mutane, muna neman tallafi a taimaka mana cikin karnin da muke ciki.
Wasu 'yan Nijar da suka makale a Mali sakamakon matsalar tsaro. Labaran na zuwar muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Algeria ta bayyana janye da karinta ko kuma jakadanta na birnin Paris bayan da Faransa ta amince da shirin baiwa yankin yammacin Sahara 'yancin cin gashin kanta ƙarƙashin ikon Morocco a matsayin hanya ɗaya tilo ta warware rikicin da aka daɗe ana yi a kan yankin. Ga rahoton Nasiru Sani.
Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya bayyana cewa shirin cin gashin kai ga yammacin Sahara shine kadai zai kasance gimshiki da zai kai ga samar da adalci da ɗorewar dimokuraɗiyya a wannan yanki. Macron ya bayyana haka ne a wata wasikar taya murnar da ya aike wa sarkin Morocco Muhammad na shida bisa cikarsa shekaru 25 da hawa karagar sarautar ƙasar. Wannan shiri dai na Faransa ya sa ƙungiya mai fafutukar 'yancin kan Polisario tofa ta bakinta a kan wannan al'amari. Morocco ita ce ƙasa da ke yammacin Sahara wadda ƙasar Spain ta yi wa mulkin mallaka, amma ƙungiyar Polisario ta yi ta kai komo a shekarar 2020 akan yunkurin neman 'yancin kai. Dama dai a baya Majalisar Ɗinkin Duniya, wacce ke da alhakin wanzar da zaman lafiya a yankin, tun a shekarar 1991 bata mai da yankin a matsayin mai cin gashin kai ba. Sai a yanzu da Faransa ta ayyana 'yancin cin gashin kai a gare su.
A gaida Nasiru, a jiya Talata ne Libya ta mayar da bakin haure 369 waɗanda ke zaune a ƙasar ba bisa ƙa'ida ba zuwa Najeriya da Mali, da suka hada da mata da ƙananan yara sama da 100. Tunisia ta fara karɓar takardun neman tsayawa takara a zaɓen shugaban ƙasar da za a gudanar ranar 6 ga watan Oktoba mai zuwa. A daidai lokacin da masana ke cewa akwai gagarumin tasgaro ga masu ƙalubalantar shugaba mai ci Kais Sa'id. Labaran na zuwar muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Ƙungiyar Hamas ta tabbatar da mutuwar shugabanta Ismail Haniya a Iran a wani harin da ta yi zargin Isra'ila ce ta kai. A wata sanarwar haɗin gwiwa da ƙungiyar Hamas da kuma jami'an gwamnatin Iran suka fitar, Hamas ɗin ta ce Isra'ila ta kashe shugabanta a sumaman da ta kai a gidansa da ke Tehran da sanyin safiyar wannan Laraba. Haniya mai shekaru 62, wanda fitacce ne a fafutukar kare haƙƙin Falasɗinawa, ya daɗe yana gwagwarmaya kan kisan ƙare dangi da Isra'ila take yi a Gaza. Gwamnatin Iran ta ce ta ƙaddamar da bincike kan kisansa, wanda take sa ran fitar da sakamakonsa nan ba da jimawa ba. A wani ci gaban kuma, ƙungiyar Hamas ta bayyana kisan da aka yi wa shugaban nata Ismail Haniye a matsayin takalar fada da Isra'ila take yi. Wani babban jami'in ƙungiyar Hamas, Musa Abu Marzuk, ya ce kisan da aka yi wa jagoran Hamas ɗin ba za su kawar da kai ba, lallai za su mayar da martani. Ita dai rundunar sojin Isra'ila ta ce jiragen yaƙin ta sun kashe babban kwamandan ƙungiyar Hezbollah kuma shugaban ɓangaren tsare-tsaren ta Fuad Shukur, wanda aka fi sani da Sayyid Muhsin, a harin da ta kai Beirut. Sai dai wata sanarwa da ta fitar ta ce wato ita Hezbollah ta ce Fuad ya tsallake rijiya da baya. Babbar mai gabatar da kara a Venezuela ya ce mutane 759 ne aka kama a yayin zanga-zangar adawa da sake zaɓen shugaba Nicolas Maduro. Ga Michael Kuduson.
Babban mai gabatar da kara kuma ministan shari'a na ƙasar Tarek William Saab ya shaida wa manema labarai cewa za a tuhumi akasarin waɗanda aka kama da laifin bijirewa hukuma da kuma laifin ta'addanci. Wani jigo a cikin gamayyar 'yan adawan Venezuela, Freddy Superlano, ya shiga hannun mahukunta biyo bayan kama shi da aka yi da safiyar Talata, kamar yadda jam'iyyarsa ta sanar, tana mai caccakar yadda mahukunta ke murkushe masu mabambantan ra'ayi. 'Yan adawan sun kuma buƙaci ƙasashen duniya su sanya baki akan halin da ake ciki tare da neman hukumar da abin ya shafa ta wallafa sakamakon zaɓen na ranar Lahadi. A waje ɗaya kuma, ministan tsaron ƙasar Vladimir Padrino, ta cikin jawabin da ya yi a talabijin, ya ce rundunar soji na matuƙar mubayi'a ga shugaba Maduro ba tare da wasu sharuɗa ba, duk da halin da ake ciki na nuna rashin amincewa da sake zaɓensa bayan shafe shekaru 25 a kan karagar mulkin ƙasar.
Kun saurari waɗannan labarai daga sashen Hausa na Radio France International.
Lokaci ne na labaran wasanni, kuma kai tsaye muna tare da Umar Sani. Kyaftin, barka da wannan lokaci.
Abdulkadir, sannu da ƙoƙari.
Yawwa.
To, 'yar wasan da ta wakilci miliyoyin 'yan gudun hijira a faɗin duniya a fagen dambe, Cindy Ngamba, ta yi nasarar kaiwa mataki na gaba a gasar Olympics ta bazara da yanzu haka ke gudana a birnin Paris.
Na'am, kasan ita Ngamba fa ta jima tana jan zaranta.
To, kaga, amma abinda ba a sani ba shine 'yar gudun hijira ce.
Na'am.
Kuma na rukunin wato masu nauyin kilogram 75.
Na'am.
Har ma ta fara yin hasashen lashe lambar zinari a wannan gasar ta Olympics. To, wannan dai shine karo na farko da 'yan gudun hijira suka samu wakilci a gasar ta fagen dambe tun daga shekarar 2015 da aka samar da tsarin. 'Yar wasan, wadda ke zama mafaka a ƙasar Ingila, an haife ta ne a birnin Duwala na Kamaru a shekara ta 1998, kuma har zuwa yanzu ba ta bata da takardar zama a ƙasar Burtaniya.
Kaki gaga gudun hijira ba baƙuwar haure ce.
Warai ku, wataƙila idan ta yi nasarar lashe gasar zirarin za su bata wannan takarda. To, a jimulce dai 'yan wasan Afirka su 1,000 ne ke halartar gasar ta Olympics a fannoni daban-daban. To, a wannan Laraba za a ci gaba da gasar ninkaya, guda daga cikin jerin wasannin da ke a jadawalin gasar Olympics.
Ka san a baya an shirya fara gudanarwa a ranar Litinin, sakamakon mamakon ruwan sama da aka sha daga ranar Juma'a zuwa ranakun ƙarshen mako.
Haka.
Sai ya sa wato shi ruwan na tekun Sink ya wato gurɓata.
Ya bata. To, a wata shawara da kwamitin shirya gasar ya yanke, ya bayyana, wato ya bada shawarar cewa a ci gaba da wannan gasar ta ninkaya bayan ya shafi daren jiya wato yana tattaunawa tsakaninsa da masu ruwa da tsaki a fannin. A ƙarshe rahoton bincike ya tabbatar da ingancin ruwan tekun. To, ƙungiyar ƙwallon kafar Mali ta dakatar da kaftin ɗin ƙungiyar Hamanu Ture daga dukkanin wasanni bayan ya wallafa wata wasiƙa inda ya caccaki hukumar ƙwallon kafar kai yadda take gudanar da nata aikin.
Wato yana ganin kamar akwai lauje a cikin naɗi ko kuma akwai wato la'ani a cikin ayyukanta.
To, ka san dai wannan wato hukunci kawai zai bayyana a taƙaice. Ka san an sa irin wannan samun wato 'yan wasa su riƙa sukar yadda ake tafiyar da harkokin shugabanci na ita wannan hukuma. To, hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya, ita kuma FIFA, ta karɓi takardun ƙasashen da ke son shirya gasar cin kofin ƙwallon ƙafa na duniya a shekarar 2030.
Na wato nan da shekaru masu zuwa kenan.
Shidda kenan. To, ƙasashen Morocco da Spain da Portugal da Argentina da Paraguay da Uruguay su suka fara mika takardunsu a hukumance ga FIFA kenan na neman shirya wannan gasar ta cin kofin duniya.
Na'am.
To, sai dai kuma wasu bayanai sun ce a wani labarin na daban kuma ita ma ƙasar Saudi Arabia ita ma ta mika nata takardun inda take son ɗaukar nauyin gasar a 2034.
To, Umar Sani, nake ga zamu dakatar da kai a nan.
RFI.
To madalla, yanzu kuma sai wannan saƙo.
To ga wasu labarai da kuka ji da za ku iya sauraro ko karantawa a shafinmu na intanet. Ana ci gaba da martani dangane da matakin gwamnatin Najeriya na rage farashin shinkafa da kashi 50% domin sauƙaƙawa 'yan ƙasar a daidai lokacin da suke ci gaba da shirin shiga zanga-zanga.